Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa a cikin cigaban labarinmu Bintoto ɗiyar Gwaggo kashi na 11. In kai baƙo ne a wannan tasha tamu, don Allah ka danna mana subscribe, like, share, sannan kuma ka danna mana ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Gwaggo ganin irin yadda Mami ke kula da Bintotonta, sai ita ma ta fara santa. Ta ji shirye-shiryen tafiya kawai yake musu tun kwana 2 da suka wuce ya gama komai. Rashin lafiyar da Bintotonsa ke yi ta hana su tafiya. Dan Mami da Gwaggo sun kasa sun tsare. Mami a santa ma ya bar Bintoto har zuwa lokacin da za ta haihu. Amma sai ta bar abin a ranta don ta san wace ce Bintoto, ba a mata gwaninta in dai akan lamarin honinta ne. Momi Shafa ita ma tuni ta sauya halayenta, ta kuma ba wa mijinta haƙuri, ya ce babu komai. Suka ci gaba da zamansu cikin tsafta da kulawa da kyautatawa junan. Sai dai wani tashin hankali da ya riske ta na ɓullowar ciki a jikin Jidda. Babban tashin hankali, ita kanta bata san cikin waye daga cikin samarinta ba. Bare har a ɗauki wani mataki. Momi Shafa ta so a zubar da cikin, amma Jidda ta ce a'a, ta riga ta ji tsoron duniya, a barta da zunubi ɗaya. Ba za ta iya kisa ba tunda cikin watanninsa 4 har da sati. Haka ta zauna gidan tana rainon cikinta, tana kuma nadama abubuwan da ta aikata a baya. Da yamma suna zaune babban falo suna fira, wasu na kallo. Bintoto na zaune ta jingina da bayan Gwaggo tana cin ɗan waken da Mami ta mata. Sai fira suke yi cikin annashuwa. Usman ya kalli Bintoto ya ce, "Matar Hone, mu kan mun gaji da zaman gidanmu da kike, bayan ga naki gidan can kin baro. Kin wani zo kin tare mana gida, duk kin ƙwace mana iyaye." Tura ɗan ƙaramin bakinta ta yi ta kalli Mami ta ce, "Mami na, kin gansa ko?" Mami ta yi murmushi ta ce, "Rabu da shi, ai kin fisa iko da gidan nan, ya yi zuciya ya aure sai ya koma nasa gidan." Suka yi dariya, Bintoto ta masa gwalo, sai ya yi murmushi ya ce, "Yauwa, don Allah gaya min me kika yi honin naki ya miki faɗa, ke kuma dangin zawo kika yi yaji." Kamar ba za ta yi magana ba, saboda tunda cikin ya bayyana ba ta son yawan magana, duk ta yi sanyi kamar ba ita ba. Ta gaya masa yadda ta ga Hashim da matarsa Hanan har zuwa dukan da ta yi masa. Gaba ɗaya suka dinga dariya har Daɗi da ya shigo yanzu, ita ma kanta sai da ta dara. Nan Daɗi yake sanar da Gwaggo kyautar da Taj ya yi wa matarsa, ƙaton kamfanin ƙera abubuwan fata tun daga kan takalmi, jakunkuna na 'yan gayu. Ai ko take aka fara saka albarka ana taya ta murna. Wani irin daɗi take ji a ranta, tana kuma jiran ya dawo ta nuna masa yadda ta ji daɗi kuma ta masa godiya. Ibrahim ya kwashe su a mota har Gwaggo da baki ya ƙi rufuwa. Suka je suka kamfanin. Duk yanda za a gaya maka irin haɗuwa da tsaruwarsa ɓata baki ne, dan ba za ka gane komai ba har sai ka gani da idanunka. Bayan kwana 2, Birgina Taji ya sangame matarsa zuwa ƙasar Amurka US. Ba za ta koma school ba sai ta haihu. Hakan ya bashi yanda yake so, don wata 3 cur ya ɗauka hutu, sunan zai kula da matarsa. Amma bayan kashe arna babu abin da yake, ita ma ba ta hana sa don cikin ya mayar da ita wata jarababbiya. Wani ikon Allah, tun lokacin da cikin ya bayyana ƙirjinta yake ta cikowa. Kankace me, tuni ta tashi daga Bintoto ta koma Fatima Muhammad matar Honi. Ba za ka taɓa saka ta a jerin 'yan Najeriya ba, sai dai jinin Larabawan usuli ko Indiyawa. Bayan shekara 10, alhamdulillah, a waɗannan shekaru abubuwa da dama sun faru, masu daɗi da marasa daɗi. ‘Ya'yan Bintu da Taj biyar, haihuwar ta uku, sau biyu tana tagwaye duk maza ne, biyu kuma mace da namiji. Sai autarta da ta ci sunanta kuma sunan Gwaggo, wato Fatima Bintu. Allah ya yi wa Jidda rasuwa tun bayan da ta haifi cikin shegenta. Ta samu ‘yarta mace, sai dai ita ma bata fi kwana 5 ba ta ce gagarinku. Ta bi bayan mahaifiyarta. Momi Shafa ta shiga tashin hankali sosai kasancewar ita kaɗai suke da. Amma ta rungumi ƙaddara ta bar wa Allah komai. Cikin ikon Allah bayan wata 3 da rasuwar Jidda, ciki ya bayyana jikinta. Ɗan wata 5, ta yi farin ciki ta kuma gode ma Allah, kuma ta ga ribar haƙuri da tuba na gaskiya. Bayan wata 4, ta haifi mace da namiji, macen aka mayar mata da sunan marigayiya wato Jidda, namijin kuma Abubakar Sadiq. Tun daga lokacin take kula da 'ya'yanta, ta ci ƙudurin jajircewa akan ba su tarbiyyar da bata ba wa marigayiya ba. Bilkisu ta yi aure, 'yarta ɗaya Nana Aisha, ita ma Maimuna yaranta uku duk maza. An yi mata aiki, ƙibar nan sam babu ita a jikinta, ta dawo daidai masha Allah. 'Ya'yan Bintu suna hannun Mami, don tana yaye Taj yake tattaro su ya kai ma Mami. A cewarsa yana kishin yadda 'yar matarsa take raba kulawa da shi ta ba wa 'ya'yansa rabi. Sai sha'aninsu suke kamar sabon aure, yau suna waccan ƙasar, gobe suna waccan. Zuwa yanzu shi ne shugaban sojojin Najeriya.
Bintu kuwa ta kammala digiri ɗinta na biyu, oga mai gida ya ce ba za ta yi aikin gwamnati ba. Bata damu ba don ita kanta yanzu babbar mai kuɗin kanta ce. Ibrahim da Usman su ma sun yi aure da yaransu. Gwaggo ana nan ana lallaɓa jiki, musamman da ta doshi shekaru 90. Zaune take kan luntsuma-luntsuman kujerun falo. Wata hamshakiyar Balarabiya wacce Allah ya wadata da wani irin kyau ko cikin Larabawa. Wayar ta ce riƙe a hannunta suna video call da mutanen Najeriya. Tana kallon yadda suka haɗu gaba ɗaya banda ita da honinta. Sai ta ji kewar Najeriya ta kama ta. Fira suke sosai cikin nishaɗi. "Mom, yaushe za ku zo?" Little Taj ya faɗa yana kallon ta, ta sakar masa lafiyayyen murmushi. Kamar ba Bintoton Gwaggo ba, cikin ƙasaitacciyar murya ta ce, "Next week." Yaran suka saka ihu, ta yi saurin kashe kiran jin sun cika mata kunne. Sama ta ji an yi da ita, ta yi saurin riƙe sa tana dariya. Cikin dariya ta ce, "Ya salam, Honey, wai ba za ka girma ba, yara biyar ai ba wasa ba." Maimakon ya bata ansa sai ya tura hannunsa cikin rigarta. Ta yi saurin zamewa tana dariya. Ya ɗaga ta sama cak ya yi ɗakin baccinsu da ita. Suna shiga ya kulle ƙofar, sannan ya mata rumfa da faffaɗan ƙirjinsa bayan sun yi masauki a kan bed. "Honey, honey," ta kira sunansa cikin sigar jan hankali. Ya ɗago ya kalle ta da lumsassun idanunsa. Bai iya ansawa ba, ya haɗe bakinsu guri ɗaya. Ya shiga bata wani zazzafan kiss tana taya sa. Ya yi ƙasa da hannunsa ya danƙo cikakkun na shanunta, cikin ƙwarewa yake sarrafa su kamar ba ta shayar da yara biyar ba. Har yanzu a tsaye suke kamar na budurwa 'yar shekara 18. Bayan awa 2 tsaye yake a tsakiyar ɗakin, Bintotonsa goye a bayansa. Ya tare ta da ɗaya hannunsa, ɗaya kuma yana kan mazaunanta da ke matuƙar ɗaukar hankalinsa. "Honey," ta kira sa a hankali tana sake narkewa a bayansa. "Na'am matar Honey," ya ce yana mayar da ita gabansa. Suka kalli juna cikin ido, cikin shauƙin soyayya ta ce, "Ina son ka fiye da komai a duniyan nan, ɗan tsohon mijina." Zare mata idanu yana nuna kansa ya ce, "Ni ne tsohon?" Ta yi dariya ta ce, "Eh mana, my honey husband, shekarun ka fa 40." Murmushi kawai yana sumbatar bakinta da yake kallo tun da ta fara magana. Ita ma ta yi murmushi ta ce, "Ina son ka my sugar." "I love you too matar Honey. Amma mu je na nuna miki tsohon mijin nan naki har yanzu da ƙarfinsa." Ya yi maganar yana nufar gado da ita. Aiko cikin sauri ta zame ta fara gudu, shi ma ya rufa mata baya suna zagaye ɗakin kamar wasu yara. Alhamdulillah, a nan na kawo ƙarshen labarin Bintoto ɗiyar Gwaggo. Kuskuren da muka yi a ciki Allah ya yafe mana, abinda kuma muka yi daidai Allah ya amfanar da mu. Na gode sosai masu sauraron mu da bibiyar labaranmu. Sai kuma Allah ya sake haɗa mu a wani sabon labari. Na gode sosai. Idan ya kasance wannan shine sauraron ka na farko a wannan tasha tawa, don Allah ka danna min subscribe, sannan kuma ka danna min like, sannan kuma ka danna ƙararrawa domin samun shirye-shirye na da zarar na ɗaura.